Gali ya ce amin. Sannan Riyanatu ta tashi ta je tana ba su Zuwaira labari. Ashe ma ya faɗa ma Umma ta sanar da su. Sai ce wa su Mama Zuwaira ke yi ai haƙƙin jama'a ne suke ta kama shi. Sai gurin ƙarfe 2 Gali ya musu sallama bayan ya ba wa Umma kuɗinta da Inna Mariya ta ce za a kawo mata na tumakinta. Ya tafi gudun kada dare ya yi masa a hanya. Ya so faɗa wa Riyanatu abin da ke zuciyarsa bai samu dama ba. Abdallah kuwa yana fitowa daga bedroom ɗinsa ya wuce airport taron Abba, shi da guard ɗinsu. Cikin farin ciki Abba ya runguma tilon ɗansa guda a duniya yana murna suka shige motocinsu. Part ɗin Mom suka nufa. Babu laifi Abba ya samu tarba a gun Mom. Abinci suka ci tare a dining area har da Mom. Bayan sun gama sannan Abba ya je ya yi wanka ya yi sallah ya huta. Sannan ya kira Abdallah don ya zo ya ji albishir ɗin. Bayan ya kira sa ne Mom ta shigo ita ma. Ta zauna gefen Abba sai ga Abdallah ya yi sallama ya shigo. Zama ya yi yana murmushi haɗe da cewa yau Abba na ji daɗin wannan rana, saboda ka dawo lafiya. Murmushi Abba ya ce na gode my son. Jiya mun yi meeting da President nake faɗa masa akan fannin zane ka kammala karatunka. Shi ne ya tambaye ni kana da iyali ni kuma na ce eh. Duk da ban san me ya sa shi tambayar ba. To shi ne ya ce zai buɗe maka kamfani a nan ya kuma zaɓe ka a kan duka wani gini na ma'aikatu ko makarantu ka zana shi sannan a gina. Cikin farin ciki Mom ta ce alhamdulillahi. Yanzu yaushe za a buɗe kamfani ɗin? Da mamaki Abdallah ke kallon ta yana tunanin wane irin son abin duniya ne da Mom wai, ko jira a gama magana ba ta yi ba. Ɗagowa ya jin Abba ya ce amma fa akwai matsala, saboda mai girma President ya ce in ya dawo daga ƙasar Indiya nan da sati 3 za a yi bikin buɗe kamfanin, a time ɗin an gama gina sa, to zai yi kusan sati 2 a can. Shi ne nake ganin yarinyar nan Zinat da kike so ya aura a yi auren ta ida karatun a can gidansa, saboda ba zai yiwu a yi bikin buɗe kamfanin ba shi da aure ba. Kuma na amsa yana da aure bai kamata Yallaɓai ya ga na kasance mai magana biyu ba. Yaya ka gani my son? Haɗa rai Mom ta yi ta ce ai Zinat sai ta gama karatu zai aure ta, saboda haka a cikin sati 5 zan nema masa aure, ma'ana in zaɓar masa wacce zai aura. Auren wucin gadi, bayan 'yan watanni sai ya rabu da matar. Abba ya ce haba ya a'a ka ga ka yi shiru kawai a yi masa auren wata 6, da lokaci ya yi ya rabu da ita. In kuma ka fi son a ganka mai magana biyu to. Shiru Abba ya yi yana tunanin wannan maganar. Yayin da uban gayyar bai ce uffam ba sai ma ya fice daga falon. Ransa babu daɗi ya isa nasa part ɗin. Kwanciya ya yi yana tunanin wane irin hali ne da Mom. Tsaki ya ja ya fi a ƙirga. Yayin da ya ƙudiri niyyar ba zai ce wa Mom komai ba game da auren da take so ta masa. Kuma shi ma Abban ba zai masa magana ba. In har sun tursasa to zai amince amma duk wacce aka aura masa wallahi za ta raina kanta a gunsa. Yo in bacin abin Mom ko ni da kaina sai in buɗe kamfanin da gumina ba sai wani ya buɗe min ba. Ya faɗa a fili haɗe da tashi ya wuce bathroom. Washegari bayan Abdallah ya gama shiri ya yi breakfast sannan ya bar Riyanatu na gyara gurin, ya nufi part ɗin iyayensa don gaida su. Taɓe baki Riyanatu ta yi bayan ya fita, saboda ganin yadda yake ta cika yana batsewa. Amma ta lura yau yana cikin damuwa, don fuskar nan tasa murtuk take tamkar bai san meye dariya ba. A part ɗin Mom ya fara zuwa ya gaida ita, ta amsa cikin kulawa. Sannan ta ce my son ka yi haƙuri please ka ji, wallahi Zinat ta yi nadamar abin da ta maka, kuma an jima za ta zo ta baka haƙuri. Ina umartar ka da ka nuna mata ka amince saboda yarinyar nan tana son ka. Ai ya kamata ka mata uzuri saboda kai take kishi shi ya sa ta yi hakan. Amma Mom kuma saboda rashin hankali da wayo haɗe da sakarci sai ta zarge mu ni wallahi ba ni son. Ya isa haka kada ka ce komai. Sannan maganar auren da za a maka ya kake gani? Don gaskiya ba ni son wannan kamfanin ya wuce ka. Haba Mom, ni wallahi ba ni son kina haka. Ko bai buɗe min ba ina da kuɗi kin sani. Abba ma haka zai iya buɗe min can. A'a my son, wa ya ce maka ana mai da hannun kyauta baya? Ni na riga da na zaɓa maka wacce za ka aura. Bayan wata 6 ku rabu, ka ga ba za a zarge ka da auri sake ba. Tunda mahaifinka ya yi suɓutar baki ya ce kana da aure. Bai kamata kuma a ji ba haka ba ne gaskiya. Shiru ya yi yana sauraron ta. Can ya ce ni fa Mom ba ni da wani zaɓi sai dai da za a fasa auren har da na Zinat ɗin to zan fi kowa farin ciki wallahi. Ba za a fasa ba kuwa, na gaya maka mun gama magana da Abbanka ko? Tashi ya yi haɗe da cewa to Mom, ya faɗa fuska babu walwala.
Murmushi Mom ta yi ta ce, na zauna na yi tunanin da wa zan haɗa ka, sai na tuna da mai aikin ka Riyanatu. What? Me kike nufi Mom? Zauna ka ji mana my son, in maka bayani, saboda ina da hujjojin yin haka zai fi. Zama ya haɗe da tsare ta da ido a hankali ta ce, ka ga dai da farko iyayenta talakawa ne kuma ba nan garin suke ba a da, amma yanzu sun dawo da zama a nan, ina so ku yi auren wata 6 da ita a kuma sirri. Na fi so daga mu iyayenka sai kai da ita kawai za ku sani, sai Zinat. Shi ma saboda kada ta tashi hankalinta ne. Mun yi magana da Dad naka gobe zai tura Alhaji Bukar ya ga mamanta su yi magana. Akan suna neman aurenta nan da sati 3 zuwa 4 za a yi auren. In har sun amince to za su siya wa mamanta gida su ba ta jari, ta kuma saka a mata bincike a kan ka, ka san aure dole sai da bincike. In ma tana shakkun ba da 'yar tata. Sai dai ba za a faɗi auren contract ba ne, za a dai nuna kana buƙatar auren da wuri. Ita kuma yarinyar zan tsorata ta akan dole ta amince in iyayenta suka tambayi tana son ka. Sannan zan mata alƙawarin mai da ita boko saboda Harira ta faɗa min daga JSCE ta tsaya. Shiru Abdallah ya yi yana jin dogon sharhin Mom har ta kai aya a zancenta. Tamkar zai fashe saboda ɓacin rai. Saboda ganin wai kamar shi za a tsorata wata can akan ta ce tana son sa, wai ta aure sa. Kuma wai duk a rasa ma wadda za a ce a aura masa sai wannan 'yar ƙauyen yarinyar, ƙaramar yarinya. Ya ja tsaki a fili. A zabure Mom ta ce, ni kake yi wa tsaki Abdallah? Da sauri ya ce, a'a Mom, tunanin zuci nake, ki yi haƙuri please. Shiru ta yi tana mamakin halinsa. Sannan ta ce, yanzu ka je gun Abbanka ka gaida shi sannan ka koma part naka ka turo min wannan yarinyar. To ya faɗa a taƙaice. Sannan ya fice daga falon. Ko da ya shige part ɗin Abban samun sa ya zai fito ya shirya da alama fita zai yi. Faɗawa jikinsa ya yi tamkar yaro ya saki kuka. Da sauri Abba ya ce, ya salam. My son, gaya min damuwarka ka ji. A hankali ya ce, gaskiya Abba ni ban son auren nan don Allah ku bar ni. Ajiyar zuciya Abba ya haɗe da cewa to shi kenan tunda ka fi son in kunyata a gaban babban mutum irin Yallaɓai. Ya ɗauki mahaifinka maƙaryaci. Abdallah na fasa yi maka auren. Ba zan so saka ka a damuwa ba. Sai dai matsalar mominka da ƙyar za ta. Abba na amince, ka yi haƙuri don Allah. Insha Allah zan kasance mai biyayya a gare ku. Murmushi Abba ya yi ya ce, yauwa yaron Abba ko kai fa. Ka daure saboda na san kai jarumi ne, insha Allah ina ji a jikina akwai wani babban al'amari mai kyau ko akasin haka da zai faru nan gaba. Sannan wannan auren na sirri ne ba zai yi shagali ba saboda gudun kada a gane. Sai yanzu za ka yi aure. Na fi son a ganka da matar ranar bikin buɗe kamfanin insha Allah. Saboda ba ni so mai girma President ya ji labarin bikin. In har sun amince iyayenta za su baka ita. To da an ɗaura aure washegari ta tare babu wata bid'a ko al'ada da za a yi. Sannan a part naka da ke gidan nan za ku zauna, ka fahimta? A ƙagare Abdallah ya ce eh saboda yadda yake jin zafin maganar auren. Sannan ya janye jikinsa daga na Abba haɗe da cewa to Abba sai ka dawo. Ya faɗa haɗe da saurin barin gurin. A zuciye ya isa part ɗin nasa ya samu Riyanatu zaune kan kafet tana kallon Indian film a receiver. Ke ki je in ji Mom. Bata ma san ya shigo ba. A tsawace ya ce ke eh wawuyar ina ce ana miki magana. A tsorace ta juyo suka yi ido huɗu. Wata uwar harara ya aiko mata da ita haɗe da jan doguwar tsuki. Ya ce ki je Mom ma na kiran ki. Sannan kada ki kuma yi min kallo a falo kin ji ko baki ji ba. Ya faɗa a tsawace. Jiki na kyarma ta ce na ji haɗe da saurin fita ta nufi part ɗin Mom. Zaune ta samu Mom ita da aminiyar Hajiya Ikilima wato mahaifiyar Zinat. Sallama Riyanatu ta yi gabanta na mugun faɗuwa, saboda tana mugun jin tsoron Mom haɗe da shakkarta. Sama da ƙasa suka kalle ta. Hajiya Ikilima ta taɓa baki. Sannan Mom ta ja tsaki haɗe da hararar Riyanatu da ke gaida su ta ce ki riƙe gaisuwarki. Tuni Mom ta fara magana kamar haka, dalilin kiranki shi ne, ina son sa ki wani aiki mai haɗari, sai dai zan miki gargaɗi biyu. Na farko ki yi shiru kada ki faɗa wa kowa. Na biyu dole ki amince ko kuwa duniyar ta gagare ki zama. Zaro ido Riyanatu ta yi cikinta ya yi ƙara ƙuuu. Tuni zufa ta fara keto mata. Murmushin samun nasara Mom ta yi sannan ta zayyane wa Riyanatu ƙudurinta a kan son ta auri Abdallah, kuma auren wata 6. Cikin tsoro Riyanatu ta ce don Allah Hajiya ki rufa min asiri, wallahi tsoronsa nake. Rufe min baki, ai na masa magana babu abin da zai miki, saboda shi magana ba ta sha masa kai ba. Sai ki kiyaye kada ki masa kuskure. Akwai dalili shi ya sa za ki aure sa. In ba haka ba ai ke ko darajar matar direbansa ba ki kai ba.
Daga ƙarshe gobe za a je gidanku gun ummanki neman aurenki. In ta amince ta faɗa masu su je gun iyayenki maza a ba su aurenki. Sannan ina so ki nuna ma ummanki kina son Abdallah kuma soyayya kuke da shi. Cikin tsoro Riyanatu ta ce, amma don Allah kada ki min komai. Sannan da wata shidan ya yi zai sake ni? Hararar ta Mom ta yi ta ce, eh, babu ragi babu ƙari. Sai ki tafi ko? Kin wani kama kallon mu da ƙwalaƙwalan idanuwanki. Jiki a sanyaye Riyanatu ta fice tana mamakin me ke shirin faruwa da rayuwarsu ita da ummanta ne. Ta san in bata amsa ba to komai Mom za ta iya yi mata saboda tun da ta ji maganar su nan ta yarda Hajiya ba ta da imani. Da haka ta koma fat ɗin Abdallah ta samu baya nan. Haka ta zauna tana tunani har ƙarfe 12 ta yi. Sai ga wani ya yi knocking ta buɗe, nan ya sanar da ita shi ne zai riƙa koya mata Turanci. Babu musu ta bi sa a lambun gidan, ya fara koyar da ita. Cikin ikon Allah kafin su tashi Riyanatu ta iya wasu abubuwa, shi kansa malamin ya yi mamakin ƙwaƙwalwarta. Bayan sun tashi daga Islamiyya ta koma gida, duk jikinta a sanyaye. Fatima na lura da ita, har ta tambaye ta amma sai ta ce babu komai. Washegari wurin ƙarfe 2:30 su Umma na zaune a tsakar gida suna fira, yayin da mutane na zuwa siyan abinci. Wani yaro ya shigo ya ce wai an ce ana son magana da Umman Riyanatu, in ji wani mutum. Da mamaki Zuwaira ta ce to ka ce tana zuwa. Bayan fitar yaron Umma ta ce wa Mama Zuwaira ta yi haƙuri ita ba za ta ba, saboda ba ta san kowa a garin ba. Murmushi Zuwaira ta yi sannan ta saka hijab ta fice waje. Ta fi minti 12 sannan ta dawo tana murmushi ta kalli Umma ta ce, ki saka hijab naki mu je soro. Bara na shimfiɗa tabarma, baƙi muka yi sun zo magana da ke ne akan ɗansu na son Riyanatu. Umma ta ce anya kuwa da gaske ne? Murmushi Zuwaira ta yi ta ce mu je don Allah. Ta faɗa haɗe da ɗaukar tabarma ta nufi soro. Umma ma ta saka hijabi ta bi bayan ta ranta fal da tunani. Sallama ta yi haɗe da zama kusa da Zuwaira. Bayan gama gaisawa Alhaji Bukar ya yi gyaran murya haɗe da cewa, to na san dai za ku yi mamakin ganina a wannan lokaci. Sunana Alhaji Abubakar da Aki Sani da Alhaji Bukar. Na san kun san Alhaji Kabir Girma ko? Suka ɗaga kai sannan ya ci gaba da cewa, ni amininsa ne ya turo ni akan neman izininku akan za ya turo a nema ma ɗansa auren 'yarku, wato Riyanatu da ke ma ɗansa aiki wato Abdallah. Daga nan suka fara soyayya da juna. Cikin mamaki Umma ta ce, oh ɗan yau kenan. Dama ba aiki take masa ba soyayya suke. Murmushi Alhaji Bukar ya haɗe da cewa kun san halin yara in suna son abu. To shi ne ai Abdallah ya matsa a yi musu aure sai ta ci gaba da karatunta a can, insha Allah. Amma yanzu meye amsar ku? Zuciya haɗe da cewa da farko dai sai na ji ta bakinta in tana son sa, sannan mu yi bincike a kansa da iyayensa tukun, sai na tura ku gun dangin mahaifinta da ke ƙauyen. Tashi Alhaji Bukar ya haɗe da yi musu godiya sannan ya ajiye musu rafa guda ta 1000 ɗaya ya fice. Yana cewa a'a su karɓa saboda jin Umma na cewa ya bar kuɗinsa. Bayan fitarsa su Umma suka shiga cikin gida. Mama Zuwaira na ta murmushi ta ce, oh ikon Allah, ashe alkhairi ne ya maido ku garin nan. Ai dama matar mutum kabarinsa. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Umma ta ce amin. Amma ni fa gaskiya ina jin tsoron ta aure sa, mu fa talakawa ne, gara dai ta auri talaka daidai mu, kuma ba mu san halinsa ba. A'a Bintu, addu'a ya kamata ki yi. Maganar hali kuma gaskiya duk da ba wai hulɗa nake da su ba, to Alhaji Kabir Girma yana da mutunci sosai, akwai taimakon talakawa wallahi ga yadda na ji. Kuma shi Abdallah ba ma nan ya yi karatu ba, bai daɗe da dawowa ba. Amma in ba ki yarda ba bara na saka Harira da ke hulɗa da su da kuma Salisu maƙocinmu da ke direban gidansu su miki bincike a kansu. Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce, ai ba ma wannan ba, sai ta zo na ji a bakinta tukun. Kin san ɗan yau ka haife sa ba ka haifi halinsa ba. Zuwaira ta ce haka ne tana dariya. Yayin da Fatima da ke sauraron su tana ɗaki ta yi ta murmushi tana tuna yau za ta tsokani Riyanatu. Zaune yake a lambun gidan a kan resting chair, gabansa center table ne da coke da cup a kai da Riyanatu ta aje masa. Idonsa a lumshe yake sai girgiza kai yake. Yana jiran zuwan Hafiz saboda ya kira sa akan ya zo yanzu yana son ganinsa. Ya yi zurfi a tunani ya ji an dafa kafaɗarsa. Da sauri ya buɗe idanuwansa da ke jajir ya aza a kan fuskar Hafiz. Tamkar ba ya son magana ya ce, "Please ka zauna friend." Zama Hafiz ya haɗe da cewa lafiya dai ko AK? Cikin damuwa ya sanar da shi maganar auren wata 6 da Mom ke son ta masa, kuma wannan 'yar ƙauyen yarinyar ta zaɓa masa. Dariya ya yi, "Malam ba dariya na kira ka ka min ba.
Shawara za ka ba ni please, cewar AK. Cikin jin haushi Hafiz da ke ta masa dariya. Kallonsa Hafiz ya yi ido cikin ido ya ce, gaskiya ka ji daɗi wallahi. Kai fa ɗan iska ne, ina maka wani zance kai kana min wani. Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa, to wai meye abun damuwa a nan? Ai gara Riyanatu a kan Zinat. Gaskiya ina maka murna saboda yarinyar ta haɗu wallahi 100%. In baccin da ka riga ni ai da ni ke shirin yin ta biyu da ita. Ni wallahi da ma tuni na ga kun yi mugun matching da ita. Har fa kama na ga kuna yi da ita. Saboda stop it, kana da matsala wallahi. Ka zo kana min surutun banza bacin ba shi na kira ka ka min ba. Wallahi za ka ja mata wallahi. Sorry abokina, ni gaskiya ba ni son ka yi auren contract, amma ka yi biyayya ga su Abba, amma insha Allah wannan auren zai zama alkhairi. Kuma insha Allah ba za ka auri Zinat ba. Tsaki Abdallah ya ja haɗe da cewa su duka babu zaɓina a cikinsu. Haba mutumin, kada fa ka kamu ka zo kana min 'yan murya na shawo maka kanta, Hafiz ya faɗa cikin tsokana. Wani pouch Abdallah ya kawo masa ya yi saurin kaucewa yana dariya, haɗe da cewa ƙila mu angwance tare ƙila ma na riga ka, saboda ni gaskiya babu ɗaga ƙafa in my Fido ta shigo hannu na yadda nake a matse. Tsaki Abdallah ya ja haɗe da cewa banza ɗan akuya. Murmushi Hafiz ya haɗe da cewa eh na ji, kai kuma me za a kira ka, saboda gara ni da kai. Ka yi min shiru ga wannan yarinyar nan kar ma ka ja ta min raini, wallahi na fasa bakinta, ya faɗa in a serious tone. Riyanatu na ƙarasowa ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta ce, Yallaɓai ko akwai aikin da zan yi maka lokacin Islamiyya ya kusa. In kin tanka Abdallah ya tanka. Sai ma ya rufe ido haɗe da jingina jikinsa da kujerar ya mata banza. Ɗagowa ta yi ganin ya share ta ta ce, Yaya Hafiz ina wuni? Murmushi Hafiz ya ce, lafiya ƙalau, ashe kina Islamiyya? I, ta faɗa a taƙaice. Kallon AK Hafiz ya haɗe da cewa friend ka yi magana please, ka bar ta tsaye. Kada kuma ta tafi ta yi laifi. Ya kusan sakan 52 sannan ya yatsuna fuska cikin husky voice ya dube ta, haɗe da maka mata harara sannan ya ce, ban hana ki kirana da yallaɓai ba, sai ka ce kina gaban ɗan sanda. Wai me yasa in baki sa ni surutu ba baki jin daɗi? A hankali ta ce, ka yi haƙuri, lokaci na tafiya me zan yi? Banza ya yi da ita. Hafiz da ke kallon su ya ce, Riyanatu ki tafi abinki kin ji? Juyawa ta yi haɗe da tafiya. Riyan! Cak ta tsaya saboda jin muryar Abdallah ta daki dodon kunnenta, haɗe da mamakin jin ya faɗi sunanta, duk da ya rage wasu haruffan a ciki. Kuma yau ce ranar da ya fara kiran sunanta, sai kuma ta ji sunan ya yi mugun yi mata daɗi, amma ba ta nuna ba. A hankali ta dawo baya haɗe da cewa ga ni. Ya ɗauki wasu sakan kafin ya ce ki haɗa min ruwan wanka sai ki tafi. To ta ce haɗe da tafiya. Bayan ta tafi ne Hafiz ya bugi kafaɗar Abdallah ya ce, gaskiya mutumin kana lokaci fa. Wannan ƙasaita haka kuma fa sunan da ka kira ta da shi ya yi daidai. Dama haka ake kiranta wallahi Riyan nice name. Ya isa Farhat, kana ta zuba kamar ruwa. Na kira ta ne saboda ba zan iya kiran sunan har ƙarshe ba, saboda ya yi min tsawo sunan. Murmushi Hafiz ya haɗe da girgiza kai suka ci gaba da fira, wacce a firar Hafiz ne ya fi magana. Riyanatu ce zaune gaban Umma. Umma ta ce dama ashe ba aiki kike ba soyayya kuke da yaron nan dama. Wani mugun faɗuwar gaba Riyanatu ta ji. Cikin dauriya ta ƙaƙaro murmushi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tunani take wato ashe har ma an zo neman auren kenan, tun da ga shi har Umma na mata maganar. Lallai Hajiya abin tsoro ce ita. Yanzu to yanzu ɗaukar suna soyayya da Abdallah ake mata, wannan mai girman kan tsiyar da izza. Kin yi shiru ba ki yi magana ba. Iyayensa sun aiko suna son a ba su damar su je su nema masa aurenki. Ki faɗa min gaskiya kina son sa ko kuwa? Cewar Umma tana kallon Riyanatu. Shiru tai tana mamaki da wannan tsaka mai wuya da take ciki. Umma ta ce kin yi shiru, kada ki ji kunya kin ji ki faɗa min abin da ke ranki. A hankali ta ce, eh Umma, ta faɗa tana murmushin dole, haɗe da rufe fuskarta wai ta ji kunya. Dariya Umma ta yi haɗe da cewa Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sannan cike da jin kunya Riyanatu ta tashi ta fice. A ranar ba a kwana ba Umma ta kira Inna Mariya ta sanar da ita haɗe da neman shawararta. Ta kuma amince cikin farin ciki haɗe da musu fatan alkhairi. Babu ɓata lokaci Umma ta buƙaci Inna Mariya ta sanar da Baffa Sule, ƙanin baban Riyanatu, zuwan baƙin, ya kuma faɗi yaushe za su zo. Sannan suka yi sallama a kan duk yadda suka yi za ta saka Gali ya kira su Umma ta musu bayani. Zaune yake a cikin mota dawowarsa kenan daga wani park, kasancewar da kansa ya yi driving babu wanda ya bi sa.
Ya ɗora kansa bisa sitiyarin motar ya yi zurfi a tunani. Ƙamshin turarenta da motsin buɗe motar da ta yi ya saka shi dawowa tunaninsa. "Hi baby." Ɗagowa ya ransa babu daɗi fuska a haɗe ya dube ta ya juya kai. A zuciyarsa ya yi tsaki saboda ganin irin kayan da ke jikinta. A hankali ta ce, "Ya kake?" "Lafiya," ya amsa a taƙaice. "Haba baby, duk ka wani ɗaure fuska babu fara'a. Ka san ba na son haka ko?" "Look Zinat, kin san halina ba na son surutu da yawan magana. So please ya isa." Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne baby, amma ya kamata ka ji me ke tafe da ni. Ka san ina son ka sosai, amma kai ko irin zuwa fira guna ba ka son yi, me yasa?" Cikin ƙosawa ya ce, "Hakan ba ya cikin tsarina. Yanzu gaskiya ya kamata ka je gidanmu a yi magana a san da kai. Da na kammala school mu yi aure." "Ki sanar da su mana ni." "Haba mana baby, kin ga ki bar ni in ji da damuwata, Mom ma auren wata 6 za ta mun, da time ya cika na rabu da matar na aure ki shi kenan." Ya faɗa yana kallon ta da sexy eyes nasa. Ta so yi masa bore amma saboda yadda ya tsare ta da ido da kuma cewar zai aure ta, sai ta yi laƙwas. Duk da dama ta san da maganar aurensa, saboda mominta ta gaya mata. Amma ba ta so Riyanatu ce ba wacce za a yi auren da ita, saboda ba ta san me ya sa da ta ganta take jin faɗuwar gaba ba. Sannan kyawun yarinyar na ba ta tsoro. Cikin kissa ta ce, "Amma dai babu abin da zai shiga tsakaninku da ita in." "Ke, me kike nufi? Ba na son hauka fa," ya faɗa a tsawace. Murmushi ta yi haɗe da cewa, "Yauwa baby, har na ji daɗi da kake nuna ƙinta." Murmushin takaici ya yi haɗe da cewa, "My Zinat kenan. Ai ki sha kuruminki, ke ce zaɓina." Wani ihun murna ta yi haɗe da ƙoƙarin hugging nasa. Kallon da ya aiko mata da shi ya sa ta dakatawa saboda yadda ya mugun tsare gida. Tsaki ya ja haɗe da ficewa daga motar ya bar ta ciki. Yana mamakin rashin wayonta. Tana classic lady amma har ta yarda ita ce zaɓin nasa. Part nasa ya wuce. Falo ya samu Riyanatu na turara falon. Iya leɓɓansa ya yi sallama, ita kuwa a zatonta ba ya ma sallama, saboda girman kansa. Ba ta san buɗe murya ya yi ne ke bai iya ba. Ko kallonsa ba ta yi ba ta ci gaba da aikinta. Zama ya kan kujera ya aza ƙafa ɗaya kan ɗaya yana wani shan ƙamshi. Can ya dube ta a ƙule ya haɗe da cewa, "Ke, wace irin sokuwa ce wai ke? Ba ki san mutum ya dawo ki masa sannu ko ki kawo masa ruwa ba, balle ki kai ga tambayar sa yana buƙatar wani abu. Ke kin fara wayewa ko?" Shiru ta yi haɗe da mugun mamakinsa. Shin wai shi wane irin mutum ne? In an kula sa ya yi maka banza, in ka ƙyale sa shi ma laifi ne. Kenan? Ko ba kya ji ne? Da sauri ta ce, "A'a, ka yi haƙuri, na ji ba ka yi me kike son cewa? Oh, na gane kina nufin ban yi sallama ba ko? Wato ni za ki gaya wa magana ko ki nuna min ban san darajar addinina ba ko meye?" Da sauri ta ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba. Da Allah yi min shiru ko na fasa miki baki, stupid kawai. Kin zo kina sa ni surutu." Ya ja tsaki haɗe da cewa, "Da Allah kawo min ruwa." A hankali ta ce, "Allah ya huci zuciyarka." Bayan ta kawo ruwan ta zuba masa haɗe da miƙa masa. Tana tsugunne ya shanye sannan ta ɗauke kwaf da robar. Ba ta kalle sa ba ta ce, "Za ka yi wanka ne?" Sai da ya ɗauki wasu mintuna tukun sannan ya ce, "Ke zo nan." Jikinta na rawa ta juyo haɗe da kallonsa ta ce, "Ka yi haƙuri in tambayar ta maka zafi." "Wai ba cewa na ki zo ba?" Cikin tsoro ta duƙa kusa da ƙafafuwansa yayin da ya yi mata mugun kwarjini ta kasa kallonsa. Cikin isa ya ce, "Na san Mom ta sanar da ke aurenki da za ta liƙa min ko? To ina so ki sani ba wai son auren wata shidan nake yi ba. Zan mata biyayya ne kawai, saboda haka ko bayan an yi auren zan rabu da ke. Shawara ɗaya zan ba ki shi ne, kada ki yarda zuciyarki ta so ni saboda ni ba zan taɓa son ki ba." Shiru ta yi tana mamakin wai ni mutumin nan ya ɗauki kansa ne. Ita fa gaskiya ta gaji da wannan wulaƙancin nasa. Sai ka ce kuɗi hauka ne? Shi bai san wannan abin da yake mata ba mugun tsanarsa take ji. Cikin dakiya ta ce, "Hmm. In ma kana tunanin ni Riyanatu zan so ka, ka yi kuskure, saboda ba zan taɓa son mutum irin ka ba wallahi." Zaro ido ya yi saboda mugun mamaki da maganar ta bashi. Amma bai nuna mamakin ba, cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Ke ni za ki gaya wa magana saboda kin samu guri ko? To bari ki ji, zan yi punishment naki." A hankali ta ce, "Please sorry, na faɗa maka gaskiya ta ne." "Rufe man baki." "Ok, za ki nuna mana kin waye kin fara jin English ko? To daga yau kada ki kuma kira na da wannan sunan. In ba za ki iya cewa Abdallah ba ki bari, stupid girl kawai. In kin ga dama ki haɗa min ruwan wanka. And last ki fito min da ƙananan kaya saboda gulma shine ɗazun da safe kika fito min da manyan kaya ko? Saboda kin raina ni. Amma ai su ne al'adarka ko?" "Ban sani ba, ina ruwanki? Na je na ƙi al'adar."
Girgiza kai ta yi haɗe da nufar bedroom nasu ta bar su a falo. Ba ta fi minti 6 ba ta dawo. Turus ta yi haɗe da jin faɗuwar gaba saboda four eyes da suka yi da Mom. Jikinta na rawa ta duƙa haɗe da cewa, "Hajiya, ina wuni?" "Lafiya Mom," ta amsa a taƙaice tana 'yan harare-harare. Cikin isa haɗe da ba da oda ta ce, "Ke, yau ba za ki Islamiyya ba, ki tsaya ki kular min da yaro, anguwa zan je." Ta faɗa haɗe da gallawa Riyanatu harara. Jikinta na kyarma ta ce, "To Hajiya." Tsaki Mom ta yi ta dubi Abdallah haɗe da cewa, "Sai na dawo my son, ka kular min da kanka ka ji." Murmushi ya yi ya ce, "Insha Allah Mom, Allah ya tsare." Ta ce, "Amin," haɗe da ficewa. Riyanatu da ke zaune cike da jin haushinsu daga shi har Mom ɗin, saboda hana ta zuwa Islamiyya da aka yi. Tunani take wai akan wannan ƙaton sai a ce kar ta je. To masu saurare, bari mu dakata.